Ƙarin bayani akan saƙonnin da ake turowa waɗanda suka yi nemi tallafin bashi na NIRSAL wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ku na farko, muna roƙon ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kuma ku yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, zan yi ƙarin bayani akan wasu saƙonni da ake turowa, wato wanda ake turowa wasu daga cikin waɗanda suka nemi tallafin NIRSAL wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa. Idan ba ku manta ba dai, a kwanakin baya an fidda tallafi na NIRSAL wanda babu kuɗin ruwa a cikinsa, wanda mutane da dama sun ciccike, kuma har yanzu ana kan cikewa. To saboda haka kuma sai a cikin satin nan da muke ciki sai kuma aka fara turo da wani saƙuna waɗanda ake turowa, mabambantan saƙuna. To mutane da dama sun kasa fahimtar ya waɗannan saƙon yake, wasu sun fahimta, wasu ko ba su fahimta ba. To koma dai menene, a cikin wannan bidiyo insha Allahu zan yi bayani daidai abin da na sani da kuma yanayin yadda na bincika domin kuma ku fahimci abin. To kamar da yadda kuke ganin wannan hoton, idan kun lura, hoto na farko gashi na samar number 1, na biyu na samar number 2, sannan na uku na samar number 3. To kamar yadda kuka ga wannan saƙonnin guda uku su ne saƙonnin da ake turowa. Wani ana turo masa wannan na farko ne, wani kuma ana turo masa wannan saƙo na biyu kenan wannan, sannan wani ana turo masa na uku, wani kuma dukkaninsu ana turo masa na farko wannan kenan, ana turo masa na uku. To da farko dai an fara turo mutane wannan na farkon kenan, wato shi wannan na farko kenan aka fara turo wa mutane, sannan kuma sai wasu aka turo musu wannan na ukun kenan. To koma dai wanne aka turo maka, sannan ko ba turo maka ba, wannan bidiyon zai maka amfani. Da haka sai ku saurara ku ji tun daga farko har ƙarshe. Ga waɗanda aka turo musu wannan saƙo na farko, wato wannan kenan, to ana buƙatar su shiga cikin wannan link ɗin da aka turo musu domin su yi accepting na offer letter su. Wato saƙonnin nasu an karɓi yanda suka cike komai ya daidai, to su danna wannan link ɗin da za ku gan shi. Idan an turo maka wannan saƙon, ana nufin ka danna wannan domin ka yi accepting na offer letter ka. Wannan na farko kenan. Shine dukkan wanda aka turo masa wannan sai haka. Sannan kuma duk wanda ba turo masa wannan ba, shi ma ya kwantar da hankalinsa, ta iya turo a nan gaba. Amma wanda ya fara ganin wannan saƙo, wannan na farkon da kewaye da layin nan, to ga abin da suke nufi nan shine za ku shiga ciki. Idan kun shiga, za ku yi accepting na offer letter. Yanzu kuma sai saƙo na biyu, wato wannan. Wannan kamar yadda kuke ganin sa, kamar yadda suka yi rubutu, wannan saƙo na biyu wasu ana turo musu wannan. To yayin da suka turo maka wannan, kamar yadda kuka ga an rubuta "Dear applicant, kindly process to update your cost of items." Wato abin da suke nufi shine ka yi gaggawa ka je ka canja wato adadin kuɗin da ka nema. Shi wannan saƙo na biyu kenan. Idan ka ga wannan saƙo, ana nufin ka je ka canja adadin kuɗin da ka nema. Kamar dama yadda na faɗa muku tun a farkon lokacin da aka fara cikewa, za a cike 500,000 ne in dai household ne zuwa ƙasa. To muddin ka cike fiye da haka, za ka iya ganin wannan saƙon. Shi ne suka turo wannan, suka ce ka yi sauri ka je ka gyara kuɗin da ka sanya na yayin da ka nemi wannan ta hanyar amfani da reference number. Akwai reference number yayin da ka zo yin rijista a farko wanda na nuna muku, wanda idan kun zo yin rijista, to da ita za ku yi wannan, za su nuna muku reference number, wanda na ce muku amfaninta shine yayin da ka samu wani matsala wajen cikewa, to da ita wannan za ka gyara. To duk da dai na san akwai waɗanda dai suka rasa wannan reference number, wasu ba su yi save ɗinta a lokacin ba, wasu kuma ba su yi copy ɗinta ba ma, wani kwata-kwata ma bai ma yi amfani da ita ba. To dukkanin haka, idan haka ya kasance da kai kuma an tura ma wannan saƙon, ko ma dai ba a turo ma wannan saƙon ba, ko an turo ma, in dai ka san naka ya samu matsala, ka cike abin da ya fi wannan, saboda akwai waɗanda suka cike sama da 500,000, wasu sun cike ma miliyan, wani zuwa sama da haka. To idan kana fuskantar wannan matsalan, to akwai hanyar da za ka gyara. Kuma hanyar da za ku gyara, idan na gama wannan bayanin zan nuna muku, ba sai da wannan reference number ba, wato wannan inda suka rubuta reference number, ba sai da shi ba za ku gyara. Idan har kuna da BVN ɗin da kuka yi amfani da ita da kuma sunan mahaifinku wanda kuka cike da shi, to za ku gyara cikin sauƙi, wanda a gaba zan nuna muku insha Allah a cikin wannan bidiyon. Idan na gama wannan bayanin, to zan shiga ku ga yanda za ku shiga kuma har ku gyara. Kawai dai bidiyon ta zai ɗan yi tsayi, sai a saurara a kalle shi tun daga farko har ƙarshe domin a fahimta. Da haka muddin baka da reference number, to kar ka damu, in dai har da BVN ɗinka tana nan, to baka da matsala wajen gyarawa. Saboda haka wannan saƙo da kuka gani na biyu, to abin da suke nufi kenan, idan ka ga wannan saƙo, to ka je ka canja amount ɗin da ka sa, maybe ka sanya yayi yawa. Kuma ko da ma ka sanya yayi yawa ko bai yawa ba, yana da kyau ka je ka gani. Idan har ka tabbatar da ka sanya yayi yawa, to yana da kyau ka shiga link ɗinsu na NIRSAL. Idan za ka canja nan, gashi sun ce ka shiga link ɗin da suka turo, amma kuma babu link ɗin. To shafin da ake shiga na cikewar A nan ne dai za ka canja, wanda dai zan muku bayani da yanzu. Wannan bayanin shine a farko. To da haka wanda ya ga wannan saƙo na biyun, to zai updating na kuɗin da ya sanya ne mai biya yawa. Yawwa, yanzu sai saƙo na uku. Sai saƙo na uku, wato wannan saƙon kenan, wanda wasu sun samu wannan saƙon, an tura musu wannan. Kamar yadda kuke gani, aka ce, "Dear applicant, your NIB application has been approved. Kindly proceed to our portal using the link." Wato abin da suke nufi shine saƙon da ai application ɗin da ka nema an karɓe shi, da haka kai gaggawa ka shiga portal ɗinsu wanda za ka yi amfani da wannan link ɗin wanda za su turo maka shi nan gaba domin kai accepting na offer letter. To ga waɗanda suka samu wannan saƙon, to abubuwan da suka cike yayi daidai, ba su da wani matsala. Kawai sai su ɗan jira, nan gaba za a turo musu saƙon su je su yi approve na offer letter, su yi accept na offer letter. Waɗanda aka turo musu wannan kenan za su turo. Tun jiya dai suka fara turo wannan, amma kuma har yanzu ba su fara turo link ɗin ba. Amma akwai abin da ake wanda za ka yi amfani da reference number ka sai ka je ka yi. To amma idan ba ga hakan ba, kawai ka dakata har su turo maka. Amma wannan na uku baka da matsala, na farko baka da matsala. Amma saƙo na biyu, wato wannan, za ku ga ina ta maimaita bayani a kansa, wannan shine ke da matsala, dole sai ka je ka gyara. To da fatan an fahimci waɗannan saƙoƙunan da na faɗa. Na farko wannan, na biyu wancan, sannan sai kuma na uku. To kamar yadda na faɗa, zan sake maimaita. Na farko, idan ka ga wannan na farko shine saƙon ka je ka yi accept na offer letter ka, an turo maka kenan, za ka danna link ɗin. Na biyu kuma abin da ka nema ya yi yawa, akwai matsala a cikin abin da ka nema, ya wuce yadda suka buƙata, shi ma sai ka je ka gyara. Na uku shi kuma abin da ka nema ya yi daidai, an karɓe ka, ka jira su a ɗan wani lokaci za su turo maka da saƙon da za ka shiga ka je ka gyara. Sannan kuma suna ba da namban wayansu, amma kuma nambar ko da an kira baya shiga. To yanzu dai wannan shine taƙaitaccen bayani akan waɗannan saƙoƙuna da ake turowa. Kamar yadda kuka gani na yi bayani, da fatan kuma an fahimta.